Masarautar Kano dai ta yi kimanin shekara 200 da kafuwa. Masarautar Kano dai tana daga cikin masarautu masu tarihi a yankin Arewa. To kamar yadda ka sani dai, masarautar ta Kano ta yi sarakuna daban-daban, kamar yadda za mu jero ma wannan sarakuna waɗanda suka rasu a cikin wannan bidiyo. Masarautar Kanon dai ta yi Sarki Gajimasu, wanda shi ma sarki ne ya yi mulki a wannan ita kujera ta mulki ta jihar Kano kenan. Baya da Sarki Gajimasu ya rasu, tukunna ɗansa ya karɓi mulki, wato Sarki Nawaita. Sarki Nawaita dai su ‘'yan biyu ne, Nawaita da Gawaita. Bayan Gawaita ya gama mulki, tukunna shi ma Nawaita ya karɓa. Bayan Nawaita ya karɓa, tukunna sai sarki wanda a sarakunan Fulani shi ne sarki na farko, wato Sarki Suleiman kenan. Bayan Sarki Suleiman ya rasu, sai Sarki Ibrahim Dabo shi ya biye masa baya a kujerar nan ta fadar Kano. Bayan Ibrahim Dabo ya gama nashi mulkin, tukunna sai Sarki Muhammadu Bello, wato Muhammadu Bello Dabo, shi ma ya karɓi wannan masarauta ta Kano ya mulke ta. Baya da Muhammadu Bello Dabo ya gama mulkar wannan ita masarauta ta Kano kenan, sai Abdullahi Bayero ya karɓi wannan ita kujera ta fadar Kano. Bayan Abdullahi Bayero ya karɓi wannan kujera, tukunna sai sarki mai take masa baya, Sarki Sunusi Lamiɗo kenan. Sarki Sunusi Lamiɗo kenan. Amma Sarki Sunusi Lamiɗo ba wannan sabon Sarki Sunusi Lamiɗo ba, tsohon sarki, ba shi wannan sarki wanda yake a raye ba yanzu, shi wannan wanda muke maganarsa, Allah ya mai rasuwa, Allah ya ji ƙanshi da gafara. Bayan Sunusi Lamiɗo ya mulki Kano, bayan Allah ya mai rasuwa shi ma aka ɗauko Sarki Alhaji Ado Bayero kenan. Bayan Sarki Ado Bayero ya gama mulkinsa, tukunna sai Sarki Sunusi shi ma ya karɓa. Baya da Sarki Sunusi ya karɓa, amma shi Allah bai mai rasuwa ba. Shi Allah bai mai rasuwa ba, yana nan har yanzu a raye. Baya da Sunusi Lamiɗo na biyu kenan ya karɓa, sai Sarki Aminu Ado Bayero yanzu wanda shi ne yake ci a yanzu. To wa'annan jerin sarakuna dai da muka jero muku, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Kar ku manta dai kuna tare da Mai Abaya 24 TV. Ku dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Irin wannan shirye-shiryen in dai ka dangwala Mai Abaya 24 TV za ka ringa samun su a kan kari. Mun gode.